Chairman 1991 zuwa 93, wallahi ban ji daɗin aiki na samu natsuwa ba kan fiye da yadda muka yi aiki da mai girma gwamna. Mutum ne mai sauraron jama'a, ya biyo aƙidar marigayi Malam Umar Musa. Kaji an ce good listener ne, sai ya saurare ka ya fahimce ka. Mutum ne mai sauƙin kai, duk abin da ka zo mai da shi zai tsaya ya fahimce shi, sannan kuma ku yi magana cikin hankali da natsuwa. 2007 kenan ko aka posting ɗina a Charanchi Local Government as a DAP.
A shekarar 2000
Da bakwai. Bayan na baro Dutsin-Ma sai aka kawo ni Charanchi, kuma sai na zo na tadda wanda na tadda dama an san juna, mun taso daga tushe guda na aƙida Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji ƙanshi da rahama. Domin Malam Umar Musa, ni dai tsakani ga Allah, shi ya nuna min hanyar ma siyasa kamin in zama chairman. Bayan chairman kuma na dawo aiki a local government. To kaga fahimtar mu sai ta zo ɗaya. Na same shi yadda na san shi ya ma hi haka.
Shi wa kenan?
Shi mai girma gwamna Dikko Umar Radda.
Ok, wato lokacin da ka je matsayin DAP a wannan ƙaramar hukuma, shine shugaban ƙaramar hukuma?
Shine shugaban ƙaramar hukuma.
To ya aiki ya kasance tsakaninka da shi?
Ka yo ai ni ban taɓa samun jin daɗin aiki ka ko lokacin da ni chairman 1991 zuwa 93, wallahi ban ji daɗin aiki na samu natsuwa ba kan fiye da yadda muka yi aiki da mai girma gwamna. Mutum ne mai sauraron jama'a, ya biyo aƙidar marigayi Malam Umar Musa. Kaji an ce good listener ne, sai ya saurare ka ya fahimce ka. Mutum ne mai sauƙin kai, duk abin da ka zo mai da shi zai tsaya ya fahimce shi, sannan kuma ku yi magana cikin hankali da natsuwa.
To a wannan lokaci ya za ka bayyana irin riƙe amanar gwamnati da ma'aikata a lokacin da kuka yi aiki da shi?
To ai ba ma ni za da ma za ka je Charanchi wata rana local government ka ɗan tambaye su, shin ya kuka yi aiki lokacin da mai girma Umar wannan Dikko Umar Radda yana chairman 1907?
2007.
Dubu biyu, wai 2007. To wallahi za su gaya ma aƙidojin shi, mutum ne mai sauƙin kai kuma mai fahimta. Duk abin da ka zo zai saurare ka, ko lebura ya zo zai saurare shi. Amma abin da na sani, ko a lokacin mai girma gwamna bai son ka rena shi, bai son renuwa. Ka tsaya ka faɗi mai gaskiya ga yadda abu yake. To a nan da ka ga abu sai ka ga mutane suna cewa ai gwamna yana, wallahi mutum ne mai sauƙin kai. In ka fahimce shi, to wallahi za ka ji daɗin aiki da shi fiye da yadda kake tunani.
Wato kake ganin yanzu misali ko da ƙila abokan aiki ko da an ɗan samu wani tuntuɓe ko saɓani, rashin fahimta yadda yake aiki ne?
Rashin fahimta ne, saboda ni na yi aiki da shi, na fahimce shi, shi kuma ya fahimce ni. Mun haɗu an yi aiki tsakani ga Allah, babu wani munu-munu ko wani abu. Direct za ka ji irin abin nan 'yan siyasa da suke cewa a baje a faifai, ka faɗi mai gaskiya. Amma duk mutumin da ya zo wani 'yan kwane-kwane, to ba za su fa shirya ba da mai girma gwamna. Na tabbata ba za su shirya ba. Ka hito hili ka gaya mai gaskiyar wannan abu yadda yake. Idan ka gaya mai, to alhamdulillahi. Shi kuma in ka yi, shi ma zai bincika. Wato duk dai aƙidojin shi na marigayi Umar Musa ne. Duk abin da ka gaya ma marigayi Malam Umar Musa zai saurare ka, sannan kuma zai baka damai. Idan ya baka damai, shi ma zai bincika, shin wannan magana da ka gaya mai bisa gaskiya, bisa amana, haka take koko? To haka shi ma.
To musamman misali a lokacin ya kuka iske Charanchi, kuma ya kuka maida ta a lokacin ƙarƙashin jagorancin shi wajen ƙila ayyukan ci gaba haka?
Yo ai Charanchi a lokacin gaskiya ta faɗaɗa, ta yi bunƙasa, domin a lokacin makarantun da aka yi mai bene ɗin nan ta ƙara hito da Charanchi Local Government gaba ɗaya. Gyara ɓangaren kasuwa da cikin gari, duk lokacin shi an samu fahimta, an kuma gyara ta, alhamdulillahi.
Ok, duk shi.
Balle ma lokacin kaga jaririya ce a lokacin local government. 2007 aka yi abin nan na zo a nan Charanchi.
To amma irin ka san ma'aikaci in aka tada kai daga wani wuri Zuwa wani wuri, kila fargaba da abokan aiki da zaka iske, ya kai tsammani ba kai tsammanin kila wata damuwa ba a lokacin da za a kai ka Charanchi, misali ganin zaka haɗu da sabbin mutane?
Ai ni tun da na ji an ce an kai ni Charanchi kuma ga wanda ke chairman, to dama na ga ma na san aƙidojin shi, na san halayyar shi, na san inda ya samo tarbiyyar shi ta tafiyar da sha'anin mulki. To tsakani ga Allah, a lokacin da na zo, saboda iya aikin shi, sai ya ma zo wasu kansiloli suka so su ɗan nuna ne rashin abun nan, rashin ko fahimta, saboda ba su fahimce shi ba a lokacin. Amma da aka zo gaskiya ta yi halinta, sai komai ya tafi lafiya lau.
To lokacin yana shugaban ƙaramar hukuma, kai kana matsayin DAF, meye gundarin aikinka a lokacin kai?
To babban gundarin aiki na dai in ba shi shawara ga yadda local government take, saboda ni na ɗan taɓo ta, na yi chairman, na kuma zauna wasu local governments, kuma ya fahimce ni, shi ma yana da wannan experience ɗin a baya saboda ya yi aiki a gidan gwamnati, ya san yadda ake tafiyar da local government da komai. Saboda haka duk shawarwarin da muka bashi zai tsaya ya nazar ya tabbatar da eh, wannan shawarar da muka bashi ita ce mahita. Saboda haka an yi aiki lafiya lau, muka yi aiki tare da shi, da mu da duk ma'aikatan. Ba ma kamar wani ma'ajinan da muka haɗu, Alhaji Sabe Ruma, dattijo ne wanda shi ma yana da fahimta, ya san aikin shi na tafiyar da sha'anin kuɗi.
To ganin lokacin da kuka yi aiki, shi Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina a yanzu, yana lokacin yana shugaban ƙaramar hukuma, gashi yanzu yana gwamna. Ya kaga wannan tsare-tsare ko kuma da wannan irin tsarin aiki da kuka taho da shi a lokacin nan, har yanzu kana ganin yana kan turbar shi ko ya kauce?
To a har yanzu waɗannan abubuwan su yake bi. Mutumin da kai aiki a local government, ka san grass ƙasa, daga ƙasa yadda abubuwa suke. Dama ai ka shinhiɗa abu a ƙasa, ka duba ka ga yanzu yadda ta taho da wata ƙungiya ta CDC ɗin nan, community development. To ai kaga duk daga tushen local government ne za ka ɗebo ka haɗu da mutanen karkara. Shin me kuke so a yi maku? Kaza da kaza, kaza da kaza muke so. A cikin budget a sa shi, sannan in an sa shi kuma ku gan shi a aikace, a sanyo maku ma'aikata ƙwararru waɗanda za ku yi wannan aiki tare da su. To kaga duk tushe ne na aiki na ƙasa, daga ƙasa yake. Kuma aikin shi haka, in ka lura duk inda jihar nan take an taɓo, kowane lungu an taɓo.
To misali yanzu ƙaddara a ce ƙila aiki zai ƙara haɗa ku, duk irin waɗannan abubuwan za ka iya ci gaba da yin su wanda kai a baya?
Ha, to ai ni shawara ce. Ba ma in tunda an ce ma mutum mai saurin fahimta ne da fahimtar juna, in ka fahimce shi ya fahimce ka.
To har yanzu akwai ƙofar ba da wannan shawara, har yanzu ana ba da ta?
A ƙwarai ko ana ba da, muna mu haɗuwa da shi. Da ma ya haɗu sai ka ji ya riƙe ni, mutane su ta mamaki, ma dab dab dab, ana ta sha'ani, ana ban dariya.
Bai manta ba.
Bai manta ba wallahi, har yanzu ana zumunci, alhamdulillah.
To ƙarshe wani saƙo ne gare ka?
To babban saƙo na dai, wannan aƙida ta mai girma gwamna ya riƙe ta. Duk wani da zai kawo mai jita-jita ko wani abu, aƙidar shi da ya sani, ya tsaya ya saurare shi, kada ya ce ba zai saurare shi, amma ya bincika. Idan ya bincika abubuwan da ya faru daga local government ya tafi, to Bature ya ce sky is limit.